Sallah ce wacce ba kowa bane ba ke iya fita ya yi ta, sai wanda Allah mai gamdakatar a cikin addini.
Wannan sashen na ibada a sauƙaƙe, kamfanin MI Hassan Construction Nigeria Limited suka ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
Bismillahi walhamdulillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'ad. Sunana Muhammad Sani Ibrahim. Wannan yanayi na sanyi da muka shiga yanayi ne wanda malaman musulunci sun yi rubuce-rubuce a kan shi, kuma rubuce-rubuce mai yawa, domin kasancewar rayuwar musulmi rayuwa a koda yaushe yana cikin ibada ne. Sannan wannan ibada mukan yi ta a lokacin sanyi, mukan yi ta a lokacin zafi. To saboda haka ne malamai sai suka yi bincike a ƙarƙashin mahanga ta shari'a akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen yin ibada a cikin shi wannan yanayi na sanyi da muke ciki. Akwai hukunce-hukunce masu yawa wanda sun shafi tsarki, sa safa, sa huffi, haɗa sallah da sauransu. Akwai wani wato wata nukuta mai mahimmanci da suka yi magana a kai wacce tana da kyau mai tsokaci a kanta. Wannan nukuta ita ce wato suna ce mata alganimatul barida, wato cin ganima ne ko samun ganima ne a cikin ruwan sanyi. Shine idan muka lura wannan yanayi da muke ciki na sanyi, za mu ga daren shi yana da tsawo, ya fi yinin shi tsawo, shi kuma yinin shi gajere ne, bai kai dare tsawo ba. Saboda haka ne malamai suke cewa magabata sun kasance suna ribatuwar wannan yanayi da muke ciki. A daddare sukan kwanta su yi bacci, bayan sun yi bacci kuma su tashi su yi ƙiyamun laili su bauta ma Allah. Kaga sun ribaci wannan lokaci kenan na dare na cikin lokacin sanyi. Sannan kuma da rana sukan tashi suna azumi na nafilfili. Saboda haka wannan dama ce ga mumini ya ribaci wannan lokaci na sanyi. Lokaci ne da yinin shi bai da tsawo, mutum zai yi azumi ba tare da ya wahala ba. Sannan gashi babu rana a lokacin, kusan yinin gaba ɗaya tun daga safiya har yamma ba za ka ji zafi ba wanda zai cutar da kai ko ya sa maka yunwa ko ya sa maka kishirwa. Wannan dama ce ta sa ga musulmi ya ribaci wannan dama ya riƙa yin azumi na nafila a wannan yanayi na sanyi da muke ciki. Haka kuma dama ce mutum ya riƙa tashi da daddare ya riƙa yin sallah ta qiyamul laili. Kai malamai ma suka ce waɗanda ake bin su azumi wanda ba su iya rama azumi, misali mata masu haila wanda a wancan azumi na wata shekara na Ramadan sun sha azumi, ko kuma mutum ya yi rashin lafiya bai samu ya biya ba, to wannan yanayi da muka shiga na sanyi dama ce gare shi ya rama wannan azumin, domin lokaci ne da ba a wahala a cikinsa idan ana azumi. Wanda suke kwance duk wanda a irin wannan lokaci na sanyi yake yin kasala wajen ya tashi ya ibada, musamman sallar asuba, to ba karamar asara bace ba yake yi, ya yi asara mai ɗimbin yawa. Domin sallar asuba sallah ce wacce ba kowa bane ba ke iya fita ya yi ta, sai wanda Allah mai gamdakatar a cikin addini, wanda Allah ya tabbata shi a addini shine za ku ga ya tashi yana sallar asuba. Saboda rashin yin tashi yin sallar asuba musamman a cikin wannan lokaci na sanyi ba karamar asara bace ba mutum yake yi.
Wannan sashen na ibada a sauƙaƙe, kamfanin MI Hassan Construction Nigeria Limited suka ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.